Masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar muku da babban bakon da muke tare da shi a cikin wannan wato gida a daidai wannan lokaci, inda kuma za mu wato yi muku sharhi gami da fashin baki game da wato kanin labaran da kuka riga kuka ji kuma kuka gani. Wannan babban bako da muke tare da shi shine wato Dr. Yahuza Getso, wanda kuma tare da shi ne za mu tattauna gami da fashin baki da kuma ƙarin bayani akan wa'innan muhimman wato batutuwa da muka waye gari da su a wannan rana. Dakta, muna maka barka da shigo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ga wata malam, barkanmu da safiya.
Barkanmu da to. Ranka ya daɗe, mun wato karanto ma masu labarai kanin labarai masu ɗan dama, amma dai babban labarin da za a ce an wayi gari da shi a wannan safiya shine labarin nan na abin da ya shafi man fetur. Gwamnatin tarayya ta sabunta yarjejeniyar siyar da ɗanyen man fetur a farashi na naira, wanda kuma abu ne wanda 'yan Najeriya suka daɗe suna zira ido su ga me zai faru. Dama yarjejeniyar ta kasance yarjejeniya ce ta wata 6 in ban manta ba, wanda kuma ta ƙare a kamar watan da ta gabata, wanda kuma dalilin haka kafin a sabunta wannan yarjejeniya an ta samun ƙorafe-ƙorafe na tashin shi wato farashin man fetur ɗin a gidajen sai da mai a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Ya ka kalli wannan al'amari?
To ai wannan wani abu ne wanda yake wato zai zama mai daɗi ga 'yan Najeriya, domin daidaiton farashin a farashin naira shine zai ba wa 'yan Najeriya damar sayan man fetur ɗin a farashi daidaitacce. Saboda barin shi cewar baya farashin naira yana farashin to dala Amerika, ita dala Amerika hawa take tana sauka sakamakon waɗansu dalilai na tattalin arziki da kuma waɗansu dalilai na matsaloli na canjin kuɗi da ake samu. Saboda haka duba da wannan, wannan wani abu ne wanda 'yan Najeriya, domin ragi koya yake, ai zai yi sauƙi. Yanzu yau aka ce ana sayar da mai naira 880, sai kuma aka ce a'a, sakamakon dala gobe ya koma naira 900. Kaga naira 20 20, idan za ka sha lita 1,000, 20 so 1,000, ai kaga kuɗin da yawa. Za a kusa sayan rabin buhun shinkafa, za a sayi katan katan na spaghetti, za a sayi katan katan watakila na couscous, za a sayi katan watakila na makaroni, za a iya zuwa kasuwa a so manja da gishiri da magi a wani gida a yi abinci. Sannan kuma wannan yana ba da dama musamman direbobin birnin tarayya Abuja, don ina yabawa ƙungiyar direbobin birnin tarayya Abuja, musamman 'yan masu haya da ƙananan motoci, saboda koya farashin mai ya canza ya ɗanyo ƙasa, in dai ya yi ƙasa da ɗan dama an samu ragin naira 100, to za ga su ma matsawarsu akan farashi tana zama ingantacciya. Kaga irin waɗannan abubuwan ya kamata sauran ƙungiyoyin wato masu sufuri irin su NURTW da su NATO da sauran ƙungiyoyi waɗanda ake da su a faɗin ƙasar Najeriya su yi koyi da irin halaye da ɗabi'u na masu hawa wato haya da ƙananan motoci a birnin tarayya Abuja. Saboda wani abu ne wanda yake wato wani lokaci nakan ajiye motata sai in hawo motar haya.
Motar haya,
saboda dalilai guda huɗu. Dalili na farko, saboda ina son irin sanin wanda suke hawa motar haya ya suke ji ne. Dalili na biyu, nakan samu daman a jefo wani mauru'i a cikin motar. Watakila in ka hau mota daga Area 1 zaka je Nyanya, ko daga Area 1 zaka je Kuje, ko daga Area 1 zaka je Gwagwalada, guri mai tsawo, ko daga Area 1 zaka zo Zuba.
Zuba, eh.
Wannan hawa motar da zaka yi, za a jefo wani mauru'i wanda ya shafi ƙasa wanda kowa zai ba da gudunmuwar shi. Zaka koyi darussa wanda in kana hawa mota kai kaɗai ba za ka san wannan ba.
San wannan ba.
Sannan kuma za ka gane ya mu'amalar direbobi take da fasinjoji, musamman waɗanda suke da ɗan ƙaramin ƙarfi wanda zai nema a ɗan rage mai naira 50 da wane ne da sauran makamantansu. Idan man fetur yana da tsada, za ka ga cewa suna cewa, "Don't you know the price has increased?"
Wato baka san farashi ya
Yawwa, farashi ya karu ba direba. Amma kuma idan man kuma ya ragu, shi kuma fasinja za ka ga Direban baya matsawa, yana ɗaukar shi.
Kuma ka ga ba maganar farashi ya ragu.
Watakila bayan ya ɗauke shi ma an ɗan iya tafiya, Sai ce, "The reason why I reduce the price for you is because they reduce the price of the fuel."
Saboda farashi ya sauka.
Abin da yasa na rage maka na yadda na karɓa.
To amma mafi yawanci kuma ba su cika rage farashin ba
A ai gashi na gaya maka ana samu Dan abin da bai taka kara ya karya ba.
wannan.
Sannan kuma farashin kuɗin gurin da ake zuwa kan shi, shi kan shi yakan ragu daidai da suna ƙoƙari fiye da sauran gurare, saboda kusan ko ina faɗin ƙasar wasu lokuta nakan hau motar haya ko dogo tafiya ma hakan nakan ƙirƙira in yi tafiyar a motar haya, saboda ina son in koya in gane yadda mutane suke rayuwa, ka san me yake zuwa yau da gobe, kuma sannan kai kanka ka san ya mutane suke ji a jikinsu, saboda an kai kullum kana hawa motar ka baka san ma halin da ƙasa take ciki ba.
Abubuwan da ke kaiwa da
Wataƙila dai kawai kana magana ka je shago ne ka sayi abinci da tsada da sauran makamantansu.
Amma fa a To amma a daidai lokacin da su ake sa ran masu motoci suna iya rage farashin kuɗin zirga-zirga, za ka ga fa a shagunan da sauran abubuwan da suka shafi kayan masarufi, wanda wannan farashin man fetur yana shafan farashin su, su ma su ba su cika sakowa ba.
Wato akwai wani abu kwanakin baya da na gani mutanen jihar Kano suna ta magana a kai. Har na ga shugabannin kasuwar Singa, wanda ita ce ɗaya daga cikin manyan kasuwanni da ke birnin Kano, sun fito suna kalubalantar 'yan shago cewar kaya fa ya sauka, amma yanda ake sayarwa da mutane kaya sanda yana da ya hau ya yi tsada.
Ya hau ya tsada, eh.
Dan ina tsammanin akwai wani abu da na ji an ba da farashin shi ya kai a naira 70,000, amma kuma a wannan lokacin da su 'yan kasuwar Singan shugabannin suke korafi, a wannan lokacin abin ya dawo naira 30,000 da wani abu. Amma yadda ake sayar da ɗaiɗai ɗin shi yana naira 70,000 da wani abu, haka kuma aka ke sayar da ɗaiɗai ɗin shi yana dubu talatin, an so a singa 30,000 da wani abu.
Haka ake sayar da ɗaiɗai ɗin shi yana 30,000.
Kaga ya kamata ya sauka.
Ya kamata.
Ya kamata ya bambanta da farashin da aka so a naira 70,000 da wani abu. So ire-iren waɗannan abubuwan, kullum abin da muke janyo hankalin mutane shine a ji tsoron Allah, kuma a rinka duba cewar su fa kuɗaɗen nan da ake tarawa, da mai tura baro baro yana sayar da yalo da aya da dabino, da kuma kai da kake hawa kowace irin mota ce, gaba ɗayan ku fa zuwa za a yi ramin nan dai da musulmi da kirista sai fa an saka ka. To in ku mutum yana duba irin waɗannan abubuwan, ai sai ka riƙa neman yadda za a yi ka samu albarkar ribar abin. Saboda haka wannan dawowa kan farashi na naira, wanda shine babban maudu'in mu da muke magana na farashin man fetur, abu ne mai matuƙar daɗi, amma fatan mu shine a samu damar da zai sa ya ɗore, domin wannan ɗorewar ita ce zai taimaka masu ɗaukar kayayyakin masarufi daga gari zuwa gari su ma su riƙa rage kuɗin da suke ɗauka, sannan kuma masu sayowa a shaguna, masu sai da ɗaiɗai, su ma ya zama an samu wato raguwa wacce ake samu.
Wato dai dakta, idan har kowa bai tashi da wajibin shi ba, kusan duk ɓangare ɗaya ya yi abin da ya kamata, ba lalai gyaran ya zama ya gane ko ina da ina.
Ai ka san Bahaushe yana cewa wai hannu da yawa maganin ƙazamin miya. To ita ƙazamin miya, abin da ake cewa wannan dalili shine dole ne sai an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Babu yanda za a yau ka wayi gari ka ce shugaba Bola Tinubu ba shi da kirki, amma kuma kai ka tafi gurin aiki kana malamin makaranta ko kana ma'aikacin kamfani, an ce ka je ƙarfe 7, ka je ƙarfe 9:30.
Ma kai rashin kirki. Eh, dakta, bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Ka gani?
Masu kallon mu da saurare, a dakace mu, za mu dawo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Na ganin kamar suna da wani matsalar na'ura.
To.
To masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa. Dakta, to mun tattauna akan shi wannan wato farashin man fetur da ɗanyen man fetur da aka mai da shi da naira, wanda kuma ake sa ran zai yi tasiri ma tataccen farashin man fetur ɗin, musamman idan kowane ɓangare a Najeriya ya yi abin da ya wajaba a kan shi. Su gwamnati sun mai da farashin ɗanyen mai da naira. Su kuma kamfanonin man fetur ɗin za su mai da shi shi ma tataccen man kenan da naira. Masu sufuri, 'yan kasuwa da sauran al'ummomin da abubuwa yake shafa
Da an dawo harkar gaba ɗaya a naira. Ba dala.
Yawwa, to ya zama na cewa wannan sauƙi da aka samu suna sashi a cikin abubuwan da suke hada-hadansa. To yanzu kuma ina ga mu koma kan wannan labari da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke wato shawartan gwamnonin Najeriya da su rungumi Wato yin ma al'ummansu aiki a wani ziyara da su wato gwamnonin APC kenan a Najeriya suka kai masa a gidansa da ke Kaduna, inda kuma ya faɗa musu cewa yana na APC. Kwanakin baya mun ji ya ce yana APC, duk da ko bai hana duk wani wanda yake tare da shi komawa duk jam'iyyar da ya ga daman komawa ba. Ya ka kalli wannan batu na tsohon shugaban ƙasa a
To, wato yana da kyau kullum ana cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Yana da kyau a riƙa samun kiraye-kiraye da kalamai masu daɗi wanda za su kawo ci gaba ga al'amuran rayuwar al'umma a ƙasa, musamman daga tsofaffin mutane wanda suka samu damammaki na rayuwa. Saboda ai za mu iya duba cewar Janar Muhammadu Buhari yana daga cikin shugabanni wanda sun yi shugabancin nan kashi-kashi. Ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi shugaban ƙasa kashi biyu, ya san al'amuran tarihin ƙasar tun daga zamanin yaƙin basasa, ya san yaya aka yi aka haɗo kan ƙasar aka dawo inda take. Ya shiga harkar demokuraɗiyya an dama da shi, ya shiga harkar al'amuran soja an dama da shi, ya yi zama shugaba wanda yake a Najeriya ba a taɓa samun wani wanda ya taɓa samun farin jini irin nashi da karɓuwa da dama irin wanda talakawa. Yana da wahala a nan gaba, ba fata muke yi cewa mun yanke ƙauna ba, amma yana da wahala a samu mutumin da 'yan Najeriya, musamman talakawa masu ƙaramin ƙarfi, za su sake bawa gasgatawa da girmamawa da yadda da karbuwa irin wacce suka bawa Malam Muhammadu Buhari. Saboda haka kira da jin kalamai daga gurinsu zuwa ga shugabanni wanda suke mulki yanzu, abinda ake cewa wato a shafa kan yaro domin ya albarka, wannan ya yi daidai, wani abu ne mai amfani, kuma mun yaba da kiran da ya yi. Saboda idan ire-iren su irin su Babangida, su Theophilus Danjuma, su wato sauran su Bode George, su tsoffin shugabanni, tsoffin gwamnoni da sauransu wanda suke raye za su rinka yin kiraye-kiraye irin wannan, zai ba da damar a rinka yin abin da ake cewa waiwaye adon tafiya, kuma zai ba da damar waɗanda suke shugabancin, ai tunasarwa ce. Kuma ko da addinin Musulunci mu an ce ka tunasar, tunasarwa tana amfanar wanda ya yadda da Allah ya yi imani ne. Saboda haka muna fatan irin wannan kiraye-kiraye da shi Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya yi ga su gwamnonin da suka ziyarce shi da ma sauran gwamnonin ƙasar waɗanda ba jam'iyyar tashi suke ba, yana da kyau su saurare, su mai da hankali, su ji irin waɗannan abubuwan kamar yadda aka faɗe su.
To Allah ya sa su ji ɗin kuma su wato mai da bukatun al'umma ya zama shine jagoran abin da suka sa a gaba. To kafin mu tsallaka zuwa ga wani labarin da ke magana akan tattalin arziki, mu tattauna akan maganan jihar Rivers, inda shi wannan mukaddashin gwamna ya naɗa wato shugabannin ƙananan hukumomi 23 a faɗin jihar, a daidai kuma lokacin da ake tsammanin hukuncin kotu akan shi kanshi wannan wato dokar ta ɓaci da aka sa a jihar. Wasu na ganin cewa kamar ko an yi gaggawa ko kuma an kaman yi riga malam masallaci na rashin jiran wato umarnin kotu a ji me za a yanke kafin ɗaukan
To ai shi gudanarwa, in an ce sai an jira kotu, to sauran awannin ko ranakun waye zai zama? Za a bar ƙananan hukumomin kenan sakaka? Ai dole ne sai an samo musu makadaji. In ya so abin da kotu ta bada umarni, sai kuma a dawo kan umarnin kotu, sai a dora, sai a yi biyayya da abin da kotun ta ce a yi. Wannan shine abin da yake na daidai, domin idan an ce a jira an bar ƙananan hukumomin hakan nan sakaka, to ai shi a matsayin shi na muƙaddashin kantoma na jiha, ai ba zai zama kuma ya raba kanshi a ko'ina ba. Kamar yadda ake da shugaban ƙasa, ai akwai ma'aikatu, ana da ministoci, ko ƙarƙashin ministocin akwai manyan sakatarori, akwai daraktoci. To ko wannan ofis da za a bar shi babu wanda zai riƙe shi, to dole zai ba da damar a samu wata wani gibi wanda
Su ai kamar yadda ka kawo magana, akwai ministoci, kaga kamar akwai wato sakatarori din da kake faɗa, kila suna ganin kaman kamata yi a bar sakatarori su ci gaba da gudanar.
To ai watakila yana iya yiwa akwai wani abu wanda shi a matsayin shi na shugaba, wanda shi ne yake riƙe da ragamar jihar, wanda ya gani wanda bai gamsu da waɗanda suke riƙe da waɗanda ya tarar suna riƙe da jihar da ƙananan hukumomin ba. Saboda haka wannan dole ne mai uzuri, dole ba zai rasa cewar akwai wani abu Na wani dalili wanda ya sa ya zo ya Yi wannan, ya yi hakan ba.
Zo yi wannan. To yanzu mu koma kan maganan wannan wato ƙarin haraji da ita ƙasar Amurka ta yi ma ƙasar China, wanda ake tunanin wannan takaddama ce ta kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen biyu, kuma ana tunanin zai fallatsa zuwa ga sauran ƙasashen duniya, ciki ko har da Najeriya. Ya kaga wannan ƙalubale?
Ai ina mai tabbatarwa da masu kallon mu da sauraron mu cewar wannan ba wai zai tsaya akan kayayyakin da ake shigowa da su daga China zuwa Najeriya ko kuma wanda ake shigowa da su daga America zuwa Najeriya ba. A'a, wannan abin in har ya tabbata, in ba a tsaya an samu daidaito akan wannan takaddamar ba, to hatta dawa da masara da wake da doya da garin kwaki sai ya shafa. Hatta motar da kake hawa, nake hawa, sai wannan abin ya shafe ta.
Amma dawa da masara da ake yin su a Najeriya kuma.
Eh, sosai kuwa. Ai ba ma iya noma wanda muke iya ci har yanzu. Sannan kuma akwai da yawa waɗanda kamfanoni suke sayi ba a wato ina son mu sani cewar ba wai dawa da masara ba wai raina su na yi ba, a'a, kima ce da su mai yawa. Amma na kawo misali da su ne saboda su ne suka fi kusanci da talakan Najeriya.
Kuma ake ganin kamar ba su da alaƙa
Domin babban abin da talakan Najeriya yake ci shine gero da dawa da masara da doya da wake da sauran makamantansu da shinkafa. To amma akwai kamfanoni waɗanda suna saye waɗannan abubuwan don bukatun masarufi. Saboda haka sakamakon wannan dalilin akwai ƙasashe da yawa wanda ake shigo da su. To wannan harkar sufurin ita da kanta za ta shafi wancan magana na rigimar Amerika da ƙasar China, wannan takaddama da suke akan maganar haraji. Kuma muka duba ita kanta Najeriya, in ban manta ba, kamar ai ƙarin da shi Trump ya yi ga haraji ga Najeriya kamar ya koma kashi 14 ne da wani abu, in ban manta ba. Ba zan iya tuna, na karanta a kimanin wasu 'yan kwanaki baya, amma ba zan iya tunawa kai tsaye ba, tunda ba abu ne da ya shafi a harkar tsaro wacce na fi mai da hankali a kai ba. Abu ne da ya shafi tattalin arziki. Watakila ran da masanin tattalin arziki ya zo, shi zai iya faɗin daidai ɗin alƙaliman na yadda suke. Amma dai ina kyautu tsammanin kamar 14 ne da wani abu.
Labari ya zo cewa kamar shi shugaban ya janye wa'innan ƙare-ƙare da ya yi a sauran ƙasashe, shi shugaba Trump kenan.
Eh, amma bai janye wa ƙasar China ba.
Lokacin da kuma ya ƙara, kusan ma an samu ƙari ne.
Ok, bayan ya rage wa ƙananan ƙasashe, sai ya ƙara wa ita ƙasar China.
sauran ƙasashe duniya, sai ya ƙara mai ita ƙasar China.
To ai ƙarfin tattalin arzikin, rawar da ƙasar China take takawa a harkar tattalin arzikin duniya, ai wannan abin tamkar a ce ana soya ƙosai ne, sai kafin mai ƙosan ta saka man nan ya toyu, ya toyu, ya toyu, kawai sai wani ya zo ya jefa tsakuwa. Wannan tsakuwa da za a jefo daga kimanin watakila kilomita 3 na sararin samaniya, zafi da ƙarfin gudunta da za ta zo ta fada cikin wannan man, fallatsar da zai yi, ai kaga ba mai soya kosan kawai zai shafa ba, zai shafa har wanda suke kewaye da ita, watakila har wutan ma da kwanye da take soya kwan, soya man, kaskon ya jirkice, duk a taru a shiga wani hali. Saboda haka wannan zai yi tasiri matuƙa a tsarin tattalin arziki na duniya, kuma zai iya haifar da wato abin da ake cewa karuwar matsi. Zai ƙara abin da ake ji ya shafi inflation, zai ƙara samar da matsala na harkar rasa ayyukan yi da sauran abubuwa makamantan waɗannan.
To kenan, amma menene kake ganin mafita? Me ya kamata a ce an yi?
To mafita ita ce su a matsayinsu na manyan ƙasashen duniya da kuma ƙasashe musamman na yankuna, ƙungiyoyi na yankuna, abinda ake cewa su regional blocks, su ƙoƙari su shiga a samu tattaunawa ta diplomasiya ta yadda za a samu fahimtar juna, yadda za a samu daidaito ta wannan fuskar. Domin idan ba a yi haka ba, gaskiya za a samu matsala gaba ɗaya a duniya, saboda ƙarfin tattalin arzikin da ƙasashen guda biyu suke da shi da rawar da suke takawa akan bunƙasa ko kuma rugujewa ko durƙushewar tattalin arzikin ƙananan ƙasashe, musamman ƙasashe masu tasowa.
To Allah ya samu dace.
To, amin.
Dakta, ga wani labari da yake cewa wato an samu asarar rayuka na kimanin mutum 125 da suka rasu sakamakon rubtawa na wani wato ginin gidan casu kenan, wanda aka fi sani da night club a wato Dominican Republic. Ya ka kalli wannan al'amari?
To, wani lokacin irin waɗannan abubuwan aya ce Ubangiji yake saukawa ga mutane, domin watakila guri ne wanda ake fasadi, ake aikata abubuwa waɗanda na ba daidai ba. Watakila mata ke neman mata, maza ke neman maza, ana shaye-shayen giya da sauransu, watakila har ma da waɗansu abubuwa na alfasha da ake aikatawa. Na tabbatar ɓangarorin addinai biyu, na Musulunci da na Kiristanci, ko a ƙasar ita wannan ƙasar ɗin, duk da ba a Najeriya ne abin ya faru ba, amma ko a ƙasar su dole ya zama wannan wani guri ne na bijirarru, wani guri ne na fitsararru, wani guri ne na mutane waɗanda suka rufe idansu suke aikata masha'a, suke yin abubuwa wanda ya saba wa ka'ida da mutuntaka ta ɗan adam. Saboda haka shi kuma Ubangiji yakan jefo da irin wannan don ya zama darasi ga sauran gurare da ake aikata ire-iren waɗannan abubuwan. Muna fatan kuma a Najeriya da sauran sasanni na inda ake iya jin mu, za a ɗauki darasi da duk wanda suke karantawa za su ɗau, mutane su ɗau darasi daga irin abubuwan da suke aikatawa na ba daidai ba, domin shi Ubangiji akwai hanyoyi da dama da yake kama ɗan adam tun a rayuwar shi ta duniya. Ko da kai Musulmi ne, ko da kai Kirista ne, dukkanin addinan nan guda biyu da muke bi a Najeriya, mun ji, da ma Afirka, mun ji malamai da shugabanni na majami'u sun gaya mana cewar matsawar ana yin abin da ya saba wa ka'idar umarnin Ubangiji, za a iya samun fushin Ubangiji, kuma fushin Ubangiji yana iya zuwa ta fuskoki daban-daban.
To, Allah ya samu dace. Bari mu rufe da wannan labari da yake wato daga Peter Obi, wanda yake cewa Najeriya fa har yanzu tana ƙara ragargajewa. Shin ka yadda da wannan batu?
To, akwai dalilai masu yawa. Ina iya yadda da shi Peter Obi akan wannan magana da ya faɗa, duba da dalilai na waɗanda zan faɗa kamar haka. Dalili na farko shine duk al'ummar da ta kasa magance matsalar handama da babakere, cin hanci da karɓar rashawa, satar dukiyar ƙasa, da waɗansu su riƙa mallaka wa kansu abin da ba nasu ba, kuma a tattara su a sa musu ido, wannan al'ummar ba ta da makoma. Hakanan duk al'ummar da ɓangaren shari'a baya iya zama mai adalci, yana zama ne daidai kuɗinka daidai shagalinka, daidai ƙarfin mulkinka da ikonka da kusancinka da wanda suke da iko, shine ƙarfin adalcin da za a iya maka a ɓangaren shari'a na gudanar da kowane irin abu, wannan al'umma ba ta da makoma. Duk al'ummar da ta zama ɓangarenta na ilimi yana komawa baya, domin yanzu jami'o'i da ake ta yi masu zaman kansu waɗanda babu ƙwarin karatun yadda ya kamata sun ruguza jami'o'i waɗanda suke na gwamnatoci, sun sanya malaman jami'o'i na gwamnati mafi yawanci suna ta komawa ko suna kwashe lokacinsu suna badawa aro ga jami'o'i masu zaman kansu saboda kuɗaɗen da ake biyan su, suna kuma barin 'ya'yan talakawa da suke makarantu na gwamnati ba tare da kulawa da ya kamata ba, suna saida musu hand out da sauran makamantansu. An bar yara suna zama copy and paste a Google da sauran abubuwa makamantan waɗannan. Yaro ya gama karatun digiri, ka zo ka ce mishi ya rubuta maka wasiƙa ta a ɗauke shi aiki, ko ya rubuta maka wasiƙa, ko ma ka ce mishi ya zo ya gabatar da kanshi, abinda ake cewa to introduce yourself, amma sai ya zauna ba zai iya ba. Wani ya karanta maka Ingilishi, wani ya karanta political science, wani ya karanta psychology, wani ya karanta sociology. Har gara wanda ya karanta chemistry da physics da biology, shi ma ba zai zama uzuri ba, amma dai zaka ɗauka cewar shi science base ne. Amma kuma ko su wanda suka yi science base din, zaka zo ka taba su a wannan ɓangaren, ka ji labarin ba daidai yake ba. Kamar ni da na karanta harshen Larabci, a ɓangaren mu na harshen Larabci akwai yara da suke gama digiri yanzu a harshen Larabci, in ka zo ka taba su sai ka ji babu ba abin da ya kamata, ba substance, ma'ana babu dan wani abu mai nauyi. To, duba da ire-iren waɗannan abubuwan duk za mu iya kallon su akan cewar sannan ƙasar da ya zama ba ka da tabbacin ka shiga gidanka a ga wata malam, ka sa kwado, ka sa kuba, ka sa makulli, ka sa sakata, sannan kuma ka sa wani abu kamara wanda yake haskawa kana hango waje, amma duk da haka kuma ka kwanta idan ka ɗaya a kulle, ɗaya a buɗe, zuciyarka tana bugawa, da zaran ɓera ya kana tunanin ko wani ne ya zo zai balla ƙofar ya shigo inda kake. Ma'ana wato babu aminci. Duk al'ummar da ta zama babu aminci a cikinta, sannan baka da tabbacin cewar yau in ka yi noma, abin da ka noma za ka iya sai da shi ka samu ribar, ka samu kama mai da kuɗi, ba ma ka samu riba ba. In ka je ka so abu daga Lagos ka kawo Kano, baka da tabbacin cewar kana za ka iya sai da shi ba tare da watakila ko ya kare ko kuma wani abu na tattalin arziki ya sa an samu ruguzau da sauran abubuwa makamantan haka.
Masu kallon mu da saurare, yanzu lokaci ne da za mu buɗe wayan mu.
Domin masu kallon mu da saurare su shigo su masu tofa albarkacin bakin su a cikin wannan shiri. Za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe wato layukan wayoyinmu don ku shigo cikin shirin kai tsaye kuma ku tofa albarkacin bakinku. A dakace muna dawowa. To masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna kuma neman afuwancin muku kusan minti 4 na wato lokacin da za ku shigo don tofa albarkacin bakinku a wannan shiri. Ga wani akan layi yana kiran mu kai tsaye. Assalamu alaikum, da wa muke magana kuma daga ina?
Magana da Sufiyanu Samala ne daga ƙaramar hukumar Kubau, Kaduna State.
Sufiyanu Sama'ila daga ƙaramar hukumar Kubau a jihar ta Kaduna State. To muna tare da kai.
Muna ma babban bakon mu Dokta barka da zuwa, kamar da zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
To, wani da ke na dan kama ku daga karke ne, amma dai akwai jawabin da yi kuma gaskiya na zan yi magana akan maganar da Peter Obi ne nima.
Na'am. Na cewa Najeriya tana ta ragargajewa, kai ma ka aminta da haka?
Yawa eh. To ni da na kalli abin da wani irin fuska biyu ne ko yanayi ne akan adawar siyasa, to amma gaskiya bayanin da Dakto ya yi, gaskiya na gamsu sosai, na kuma tabbatar Dakto ya faɗi gaskiya ne, haka abin yake. Duk al'ummar da ta kasance a irin wannan, tsakanin da Allah tana da ƙalubale, sai dai mai ci addu'a Allah ya kawo mana mafita a matsayin mu na 'yan Najeriya.
To amin Malam Sufiyanu, amin.
Sannan daga ƙarshe muna muku fatan alheri, kuma Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa da yadda waɗannan kuke gaito mutanen nan. Dan gaskiya mu irin masu sauraron tashar nan naku muna ji suna ƙara mana ilimi abin da ba mu sani ba.
To alhamdulillah.
Mu ƙara sani, muna ƙara ilimi abin da mu jahilce, abin da mu dan jahilce, mu ƙara cewa to ga inda gaskiya ta kama, sai ka ga abubuwa wani abun ka canza rayuwanka ko ka ɗauki wani darasin akan abubuwa irin wannan manya-manyan masanan da kuke wa su. Allah ya ƙara ma nan tashar albarka kuma.
Amin ya Allah, amin Malam Sufiyanu
Kuma Allah ya sa tashi lafiya, Allah mai da dakto gida lafiya.
To amin.
Amin amin Malam Sufiyanu, muna godiya ƙwarai da gaske. To assalamu alaikum.
Kai daɗe da kai da babban bako Jesu mai ba.
Barka da wannan lokaci, dawa muke magana kuma?
Mai magana Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Filato.
To Malam Mu'azu daga jihar Filato.
To ba zan tafi kai tsaye ga maganan nan ta ƙarshe-ƙarshe, maganar da Peter Obi ya faɗa. Wato kusan mu abin da muke so 'yan siyasar mu duka mu zama ruwan zafi ne, ba mu da ɓangaranci. Wato Peter Obi maganar da ya faɗa, wannan magana in za mu gaya wa junanmu gaskiya haka take. Yau a Najeriya tun da aka dawo demokuraɗiyya ba
To ya yanke.
To alsa dai ba Ya yanke shirin, abin ya katse.
Eh, abin ya katse, sai dai ya sake.
Malam na PRP, sai ka sake kira.
Eh, sai dai ya sake kira kan in Allah ya yarda. To shi ma wannan mun rasa shi.
To saboda haka kaga duba da wannan yanayin ƙasar da take ake samun direba zai tafiyan da ya ga dama, ake samun shugabanni, Mutum yana da gidan kara, an zaɓe shi kansila, ya farke ya yi bulo, ka rasa ina albashin shi ba zai irin waɗannan abubuwan.
ba ka'idan tuƙi. To Eh, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar
To alhamdulillah Malam Mu'azu, ka sake samu.
To kamar yadda Peter Obin nan ya faɗa, ba a yi jam'iyyar da talakawa suka ba ta amanna suka yadda da ita irin jam'iyyar APC ba. Kuma ba a yi jam'iyyar da ta zo ta watsa wa talakan Najeriya da kakken barkono a ido irin jam'iyyar APC ba. Saboda yau maganar da Peter Obin ya faɗa, ai abu huɗu ne zuwa uku za ka zo ka auna su a skeli ka zo ka gani. Na farko dai yanzu a ilimi a ƙasar nan ya fi ƙarfin talaka. Harkar lafiya ta fi ƙarfin talaka. Yau shari'a a ƙasar nan in ba ka da kuɗi, ko da kana da gaskiya, kana tsoron ka fuskanci shari'a. Yau harkar noman nan za ka je ka yi noma, amma ya kasance a gwamnatin APC noma sai a kasance wai ana tsadancewa ne tsakanin 'yan ta'adda da masu noma, ko zuwa girbi ko zuwa shuka. To kaga dole mu ce Najeriya tana komawa baya ne ba ci gaba ba. To ya rage wa talakawan Najeriya in yaudarar da aka ruɗe su da taliya da 200 suka Mu zo mu rarrashi talakawa domin mu zo mu zaɓi mutanen da suka dace domin mu samu gwamnatin jam'iyyar APC, domin gaskiya gwamnatin APC dan ana cewa da kilishi da tsire.
Kana ta jingina wannan laifi ga gwamnatin APC ita kaɗai, ba ka tunanin cewa akwai wasu jam'iyyun da su ma suke mulki?
Ai ita ta ce a bata za ta iya. Ita ta zo ta ce wa 'yan ƙasar ta yadda da su. Yanzu misali mu baka maganar cin hanci da rashawa, sai ya kasance a baya da cin hanci da ake da rashawa, sai ya kasance tun kunne da idoyi ake yi. To kaga ai lalacewa ta yi lalacewa. To ya rage wa talakawa 'yan ƙasa, mu ne alƙalan zaɓe. In mun gyara, mun guje wa 200 taliya, mun taimaki kanmu. In kuma mun zo mun koma gidan jiya, kowa ya ibo baki da zafi baki. Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin ya Allah, mun gode sosai ciyaman na PRP a jihar Plateau, da fatan kuma wato za mu faɗaka. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Suleiman Adebayo, mazaunin.
Yana kusa da TV.
Eh, mazaunin ina? Ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinka don mu riƙa jin ka da kyau, ko ka rage ƙara.
Suleiman Magaji.
Wallahi har yanzu ba ma jin ka da kyau, Malam Suleiman.
To alhamdulillah, ban san ko kana da ni yanzu, kana da?
Yawwa, muna tare da kai.
To alhamdulillah, kana tare da Suleiman a mazaunin jihar wanda aka yi da Suleiman Magaji, kuma ina zuwa da dakta. Dakta, kwana biyu, da fatan kai sallah lafiya.
Ina an sa Malam Adebayo, lafiya kalau, ya mutanen Durumi?
Alhamdulillah, dakta.
A ce ina gaida su.
Kuma zan ɗauki wannan labari wato na yadda shi Peter Obi ya yi wannan magana, da zahirin gaskiya haka magana da ya yi gaskiya ce. Mutanen ƙasar nan, musamman talakawa, in ka dubi yadda suka daraja jam'iyyar APC, suka mutunta ta, suka zurta ta. To amma sakamakon da suka samu daga jam'iyyar APC, a zahirin gaskiya ba abu wani wanda ya kamata a ce an saka ma talakan Najeriya da shiya. Domin talakan Najeriya ya tabbatar da demokuraɗiyya a ƙasar nan, wanda kamata ya ce su ma shugabanni, kamar yadda talaka ya yi amfani da ƙuri'a ya canza gwamnati, gwamnatin da kowa ya yarda da ita, har wanda yake da gwamnatin ya aminta ya kira wanda bai da gwamnatin wanda ya kara shi zaɓe. Wannan kuma ya nuna maka cewa talakawa sun yi zaɓe kuma sun nuna demokuraɗiyya tana aiki a Najeriya a aikance. Amma mu ka a aikacence, yadda su shugabannin in mun zaɓe su, yadda ake cewa a kwankwaɗin roman demokuraɗiyya, a zahirin gaskiya jam'iyyar APC to abin da ta wa talakan Najeriya bai ji daɗin ba. Na daidai, kaga tun da jam'iyyar APC ta zo, talakan Najeriya abinci ya gagare shi, maganar wutar lantarki ta gagare shi, maganar ruwan sha haka, maganar lafiya. In ka je asibiti, in dai talaka ne zai kai ɗansa asibiti, wallahi sai ya baka tausayi, sai ka ji abin ba kyau, wani ma bai iya kai ɗansa asibiti saboda tsadar rayuwa. To kaga a ce a ƙasa irin Najeriya wanda talaka yake fama da talauci da walakanci na rashin zaman lafiya, kuma 'yan siyasar nan su suka zaɓe mu. Mu abin da muke kira gare su, su yi tsoron Allah, domin ko da an gama Najeriya, to akwai Najeriya ko a lahira ne an nuna maka dan Najeriya kuma da yanda aka yi Najeriya. Don haka duk wani mai mulki da wani mai mulki da madafun iko ya tsoron Allah, ya taimaka ya ga talakawan nan suka zaɓe shi. Ba ƙarshen soyayya irin a ce talaka ya jefa ma ƙuri'a wanda kana iya sanadiyar shiga aljannar ka in kai abin da ya dace, amma yana fama cikin talauci. To wannan ba daidai bane. Muna kira Allah subhanahu wa ta'ala ya kama shugabanni na gari, Allah ya zauna mana da kasan mu lafiya. Mu tashi lafiya daga Suleiman Masani wanda aka fi sani da Suleiman Adebayo.
To amin Adebayo, mun gode sosai da gudunmuwanka. Assalamu alaikum. Na'am, dawa muke magana kuma daga ina?
Kana ma da Musa ne.
Musa daga ina?
Daga Kafanchan.
To Musa daga Kafancan, muna tare da kai a cikin shirin.
Gaskiya na ji daɗin wannan program ɗin, kuma maganan da shi Peter Obi ya yi gaskiya ne. Sai dai matsalar shi ne kowa da kowa ne a Najeriya ke da matsala. So rashin haɗin kanmu da rashin gaskiya ma kanmu gaskiya shine ke sa muke samun kanmu muna cin baya.
Na'am.
Abin da ka sani a baya da an same shi da kyau, yanzu naka bata nan. So sai mun cire bambancin ra'ayi, addini ko kabilanci, ko wannan fito daga wannan region ne ko daga wannan yanki ne, kafin mu ci gaba. So in ba bayan za mu ta cin gaba. So gaskiya kenan, maganan da Peter Obi ya faɗa gaskiya ne. So maganan party, maganan sai mun ba mun ɗauka Najeriya guda ɗaya, in ba ka ba ba za mu ci gaba ba. Kuma bayan haka za mu so mu samu sauƙi kenan. Ya haɗa kai an
Najeriya ƙasa ɗaya,
al'umma ɗaya,
ba ya mu ci ba. Nawa kenan, shawaran da zan ba da shi kenan.
To muna godiya, Malam Musa, da wannan gudunmawa ta.
To na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Kamar ya katse.
Eh, to mun rasa wannan kira. To dakta, ana ta magana akan gwamnatin APC.
Wato matsalar ba wai a gwamnatin APC ba ce, matsalar mu kanmu 'yan Najeriya ne. Domin abin da nake so kullum ina son janyo hankalin mutane da cewar shi laifi tudu ne. Ka ta danne naka ka hau na wani. Makarantun jami'o'in nan da na yi magana, akwai waɗanda na mallakar masu jam'iyyar Labour ne. Kasuwancin nan da muke magana, akwai yan PRP, akwai yan APGA, akwai yan PDP, akwai yan APC.
Shugabancin ma
da sauransu. Kuma shugabancin nan akwai yan ƙungiyar Kwankwasiya suna shugabanci a Kano, akwai yan jam'iyyar PDP. So duka waɗannan abubuwan sai mun kalle shi a matsayin matsalar mu ce ta ƙasa, kuma mun cire mugunta da hasada da baƙin ciki da keta, sannan za mu iya kaiwa ga gaci.
To wannan wasu ɓangarori ne da ya kamata wato.
Yauwa, saboda babban abin da yake damu mu a Najeriya shine akwai hasada, akwai baƙin ciki, akwai mugunta, akwai keta, akwai baƙin ciki da sauran matsalar da ta kawo cewar wanda ya samu dama, abin da yake duba shine ya zai gina kanshi, ba ya za a yi al'umma ta ci gaba ba. To an kana kasuwa, kana ma'aikacin gwamnati, kana dan jam'iyyar APC, kana dan ƙungiyar Kwankwasiya, kana dan jam'iyyar Labour, kana dan jam'iyyar APGA, kana dan jam'iyyar koma dai wace jam'iyya kake, PDP ne da sauransu, dole ne sai ka tana zama wa kanka sanin cewar wannan damar da take hannunka dama ce irin ta kujerar mai aski. Za ta iya kubucewa daga hannunka ta tafi hannun wani. Kuma in ma bata kubuce daga hannunka ta tafi hannun wani ba, akwai ranar mutuwa, akwai rana kuma a kan idanka ka ga yadda rana take fitowa. In ta fito tun tana da ɗan ƙaramin haske, taitayi taitayi taitayi, kuma ta koma ta kwanta. Wannan bai ishi mai hankali hankali ba? In a masallaci ne zaka ga ɗaiɗai ku kuke zuwa, wannan ya fito daga can lungun, wannan ya fito daga can. In coci ne, wannan ya zo da mota, wannan ya zo da keke, wannan ya zo da babur. In za ku tafi ba guri ɗaya kuke tafiya ba, kowa daban-daban yake tafiya. Kuma yadda kake kwanciya baka da tabbacin cewar zaka iya tashi, hakan nan in ka fito daga gidanka baka da tabbacin zaka iya komawa. Hakan nan kuma in ka koma gidanka baka da tabbacin cewar kai ka kulle gidan zaka iya budewa. Rigar da ka sa baka da tabbacin cewar kai ne zaka cire ta, watakila cire maka za a yi, domin dama da ka zo tsirara ka zo. To duk ire-iren waɗannan abubuwan idan muna duban su, kuma muna duban irin abubuwan da malamai da shugabannin majami'u suke ta magana a kai, ai ya kamata mu kwatanta yadda za mu yi wa kanmu faɗa, mu gaya wa kanmu gaskiya, domin ita ce hanya ta tsira, ita ce hanya ta mafita. A duk inda mutum ya samu kanshi, ya kwatanta abin da ya kamace shi domin kaiwa ga abin da zai zama wato ya ba da dama abin da ya kamata. Yanzu kamar misali, akwai wasu yankuna a yankin Kwantagora, a yankunan ƙananan hukumomin jihar Neja, da kuma ba ma jihar Neja ba, akwai sauran jihohi wanda ake fama da wannan matsalar tsaro, inda yanzu haka da ake magana su waɗannan 'yan ta'adda sun gayyaci mai shugabannin waɗannan garuruwan, sun gaya musu cewar bana ba za a yi noma ba.
To fa, eh, gabaki
Ba za a yi ba. Kuma wannan wani abu ne wanda yake muke kira ga shugabannin hukumomin tsaro da jami'an tsaro da su tashi tsaye su yi abin da ya kamata. Mun sani cewar Janar Christopher Musa, shugaban hafsan sojojin Najeriya, da sauran shugabannin sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa, da kuma ministan tsaro Malam Badaru Abubakar babba, da kuma ministan tsaro ƙarami Malam Bello Matawalle, da ministan 'yan sanda wato Malam Ibrahim Gaidam, da kuma minista mai kula da al'amuran cikin gida, dukkaninsu nauyi ne a kansu, da ministan yaɗa labarai. Dole ne a tashi tsaye a ilmantar, a wayar, a janyo hankalin su kansu masu riƙe da makaman nan cewa rikon makami da suke yi a daji ba fa shine zai zama mafita ba. Akwai abin da ya kamata a yi, mu zo mu duba yadda za mu gina ƙasanmu ta a samu ci gaba, a kaucewa kaifi, a rage wa kaifin ko a kawo ƙarshen Tsinin wutar kabilanci da wutar rarrabuwan tsagi na yankuna da sauran abubuwa makamantan waɗannan. Babu yadda za a yi Najeriya ta ci gaba a lokacin da muke ta kokowar samar da abubuwa na rarraba kawuna da sauran abubuwa masu kama da haka. Idan muka duba, za mu ga akwai waɗansu ma waɗanda suke ta ƙoƙarin rura wutar ƙabilanci, wanda ƙoƙarinsu da burinsu da manufarsu shine a ce wancan yana faɗa da wancan, wancan yana yaƙi da wancan, wancan yana waɗannan abubuwan na zubar da jini, wanda ba abin da za su haifar mana sai fushin Ubangiji. Idan fushin Ubangiji ya zo kuma, duk albarka da take cikin al'umma za ta gushe. Idan albarka ta gushe kuma, shikenan, an shiga ruwa.
To, wato wani abin takaici da yake faruwa a Najeriya, za ka ga a daidai lokacin da ake fama da matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki da sauran matsaltsali, za ka samu cewa gwamnatin sai ka ga kaman wato lamari na siyasa ya fi ya zama kusan abin da tafi mai da hankali a kai. Sai kaga kaman a daidai wannan lokaci ne zaka ji ana cewa wannan ya canja sheka zuwa wannan jam'iyya, wannan sai kaga kaman
wato. Ai kaga na faɗa waɗancan abubuwan da na lissafa: hassada, ƙeta, mugunta, baƙin ciki, son zuciya, mutuwar zuciya, duk su suke haifar da waɗannan abubuwan.
Kila kamar
Abin da mutum yake kalla shine yau in jam'iyyar su APGA ce take mulki, idan ta faɗi, in bai koma APC ba, tunda APC ita take mulki yanzu, ba zai ci abinci ba. Manta muke da cewar Allah ne yake badawa. Kuma duk abin da ake magana, in ya je cikin jam'iyyar APC ma, maimakon ya tsaya ya yi abin da ya kamata, a ƙoƙari zai yi a kukkullo da abubuwan da za su kawo fitina da rashin kwanciyar hankali. To ire-iren waɗannan abubuwan kuma ba abin da suke haifarwa sai rashin alheri, ba abin da suke haifarwa sai lalacewa al'amura da komawa baya.
Da kuma ma kau da hankalin al'umma daga abubuwan da ya dame su da ma gwamnatin gaba ɗaya.
Saboda haka ya kamata duka mu ji tsoron Allah, da shugabanni da waɗanda ake shugabanta.
Kila ban sani ba ko ya kamata ne gwamnati ta wani tsari a hukumance ko a dokance akan abin da ya shafi ma duk wani yunkuri na siyasa, tunda misali yana da kyau.
Ai tunda siyasa ce ta kawo gwamnatin, ya za a yi a magance wani abu?
akwai
Ai ba zai yiwu ba. Ai siyasar ita ce tsagi ne na rayuwa, wanda a cikin gidanka kana siyasa, in ka fito waje kana siyasa, in ka shiga mota za ka tafi wani guri kana siyasa. Da haka ita siyasar tsagi ne na rayuwarmu. Illa dai kawai ya kamata shimfiɗarta ya zama akwai tarbiyya. Rashin tarbiyya ga 'yan siyasa shine ga 'yan Najeriya, wannan ita ce babban matsalar da take damu. Domin rashin tarbiyya ce yake sa wani ya saci dukiyar da ba tashi ba. Rashin tarbiyya ce yake sa a haɗa kai da wani a cutar da al'umma. Rashin tarbiyya ce yake sa ka karɓi wani abu da sunan zaka zaɓi wani. So kuma rashin tarbiyya ce yake sa wani ɗan siyasa, shugabannin jam'iyya su duba wane ne ya fi ba su kuɗi ya zama shi za su tsayar, ba wai waye ya fi cancanta da dacewa ba.
Wato abin da nake so in ce, dakta, zaɓen da zai zo a shekarar 2027, shin ya ci a ce tun yanzu an fara zancen shi?
Eh, to ai tun da yake tsari ne da shimfiɗa, dole ne, tun da dama ai mulkin shekara 2 ake yi, ta uku da ta huɗu ana raba ta ne tsakanin yaƙin neman zaɓe da sauran abubuwa makamantan waɗannan. Kuma haka aka saba a al'adar mulkin demokuraɗiyya a ko'ina a duniya, ba wai a Najeriya ne ake yin shi wani iri na daban ba.
To amma ai muna iya cewa har yanzu ana cikin shekara ta biyu ne.
Eh, to ai ya danganta da irin manufofi da kuma burace-burace da kadami irin wanda 'yan adawa suke kai. Wani lokacin su suke zungura gwamnati, suke zungura masu shugabanci da masu riko da madafun iko. Su kuma masu riko da madafun iko, kaga su kuma za su zo su yi kariya, watakila ta hanyar samar da waɗansu manufofi da sauransu.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna magana da Usman Abdu Tambura daga Kano.
Malam Usman daga Kano, barka da lokaci.
Da farko dai kuna fuskantar tangarɗa nake jin na na'ura, domin ko daga gare ni ne.
Me ya faru?
Magana ba ta fita, tana rawa maganar ta.
Ok, to za mu duba insha Allah, muna godiya.
Na kuma san daga gare ku ne tangarɗa. To abin da nake ƙoƙarin tambayi babban bako shine, ni da ya kawo wata magana daga wasu ƙananan hukumomi daga Kwantagora ba Niger. Yake magana cewar 'yan ta'addan nan sun fara zama da shugabanni na wannan yankin kan cewar ba za a yi noma bana ba. To ni abin da nake tambayar shi ainihin babban bako,
Wai zama irin wannan ya ake yin sa ne da shugabannin wannan yankuna? Gwamnati ta fi da masaniya ake zaman nan, ko kuma da sanin gwamnati ake irin wannan zama? Ba na tunanin cewa za a zauna da ɗan ta'adda a ɗauki awanni ana taro, ina kuma faɗan ƙa'idoji da abubuwan da yake buƙata, a kasa samun yadda za a ce an magance wannan al'amari ko kuma an kama waɗanda aka zauna tare da su ɗin. To ni ina mamakin lamari irin wannan. Da sanin gwamnati ne ko kuma ba sanin gwamnati? Ni tambayar da nake babban bako kenan.
To abubuwa ne guda uku suke faruwa.
Waɗannan al'umma da ake zama da su, ni a ɓangare na bana ganin laifin su, domin sun fi jin tsoron waɗancan yanki da wannan yanki na shugabanci. To idan an zauna sukan ɗauki umarnin waɗancan mutanen. To ta za a warware irin waɗannan matsaloli ne? Don nake mana fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To abubuwa ne guda uku suke faruwa. Abu na farko, akwai matsala ta munafunci daga al'umma, domin akwai al'ummu da dama da suke bawa masu aikata waɗannan laifukan kariya. Kuma kamar yadda kullum ake ji na ga masu saurare na ta kafafen yada labarai, suna ji ina magana cewar shi al'amuran tsaro na mutum uku ne. Akwai wanda suke da kashi 20, akwai wanda suke da kashi 40, akwai wanda suke da ragowar kashi 40. Kashi 20 na farko nauyi ne na jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro na hukuma da kuma masu sa kansu. Su kashi 20 suke ba da gudunmuwa don a samar da tsaro.
Su kansu rundunar tsaron gaba
da komun su kashi 20 suke badawa. Kashi 40 ita al'umma ce za ta ba da kashi 40. Kashi 40 shine shugabanni suke badawa, zababbu da naɗaɗɗu masu riƙe da madafun iko. Saboda haka idan al'umma bata ba da, bata taka rawar ta kashi 40 ba, babu yanda za a yi jami'in tsaro mai riƙe da wuka ko bindiga ko bom ko motar silken yaƙi ko me, ko da duk ƙofar ko wannan ɗan Najeriya za a je a aje ɗan sanda ɗaya, soja ɗaya, immigration ɗaya, custom ɗaya, civil defense ɗaya, SS ɗaya, abu ƙofar gidan kowa, idan al'umma ba ta amince ta ba da goyon bayan yadda za a yaƙi matsalar tsaro ba, wallahi ba za a iya magance ta ba. Jami'in tsaro shi kaɗai, ya kamata al'umma su sani, ba zai iya magance matsalar tsaro ba. Shi shine makadaji. Kamar misali ginin mutum ne, shi shine kashin baya. To kashin baya kuma ba shine ragowar jiki ba, don ba shine zuciya ba. Gwamnati ita ce zuciya, domin zuciya ita ce take riƙe da kashi 40 na rayuwar dan adam a lokacin da yake numfashi. Al'umma kuma su ne ragowar gangan jikin da kasusuwa. Dole ne sai al'umma ta fahimci wannan. Babu yanda za a yi, duk irin yanda jami'in tsaro ya yi ƙoƙari da duk irin kuɗin da zai buƙaci a bashi da duk irin kayan aikin da za a bashi, matsawar ba zai samu haɗin kai da goyon baya na al'umma ba, za a kai ko ina ba. Kuma kamar yadda Tambarawa yake tambaya, su fa waɗannan masu, kamar yadda ka ce, ina ƙara tabbatar da cewar su al'ummun da waɗannan suke rayuwa da masu aikata laifin nan sun fi tsoron su fiye da jami'an tsaron. Kuma na faɗa jiya, na faɗa shekaran jiya, yau ma zan maimaita: duk fa wanda yake aikata laifin nan, babu wanda fa ba a san shi ba, babu wanda ya duro daga sama, kuma babu bako. Kuma mun ji lokuta da yawa gwamnatoci da gwamnoni sun ce sun yi sulhu da 'yan ta'addan nan. To ta sama ake suke sakuwa sanda ake sulhu, ko ya ake yi? Saboda haka wannan zama umarni ne suke za su aiko da ɗayansu na cewar a gaya wa mai unguwa rana kaza ga watan kaza za su zo, ko za a zo za a zauna, ko kuma su ce a zo a ɗauki da mai unguwa da liman da sauran manyan gari a su sa wani guri za a je a zauna, su ba da irin wannan umarni.
Ma'ana sa steps din da
su mutanen da sosai ko su mutanen da suke zaune da su inda ake sa irin waɗannan abubuwan. Ai wannan bayanin da ya fara zo mun na yankunan ƙananan hukumomin yankin Kwantagoran ne, amma na tabbatar da cewa akwai sauran ƙananan hukumomi a sauran sasanni na jihohi wanda su ma bayanan za su zo mana daga baya. Saboda haka duba da wannan, dole ne sai mun tashi mun yi abin da ya kamata ta hanyar haɗa hannu da ƙarfi. Kuma wallahi muna ta kallon cewar kamar abin nan yana faruwa a Kwantagora, yana faruwa a Katsina, yana faruwa a Zamfara, yana faruwa a Sokoto, yana faruwa a Kebbi, yana faruwa a Borno, yana faruwa a Yobe da sauran makamantansu. Mu da muke nan cikin birnin tarayya Abuja muna ganin kamar ai mu mun zo kamar tudun mun tsira ne. Wallahi yaudara kanmu muke yi, domin fiye da yadda ba a tunani akwai marasa gaskiyan nan kewaye da birnin tarayya Abuja.
A yankunan jihar Nasarawa da jihar Neja da jihar Kogi da sauran makamantansu. Saboda haka jami'an gwamnati da hukumomi da al'umma, mu tashi tsaye mu yi abin da ya kamata, mu dawo kan layin da muka sauka domin a yi abin da za a fidda daga rogo.
To, mun gode ƙwarai, dakta, kuma muna fatan in muka sake gayyatan ka za ka amsa gayyatan mu don yin ma mutane ko kuma masu kallon mu da saurare ƙarin fashin baki. To, masu kallon mu da saurare, a daidai wannan lokaci kuma a daidai wannan gaba za mu ja labulen wannan shiri. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka har shirin ya iso zuwa gare ku, bakon da muka tattauna da shi, ni kuma Rabi'u Mahmud Kaura da na gabatar ke fatan za mu tarba a wani sabon shirin idan Allah mai kowa mai kuma ya kai mu. Mu zama lafiya.